A ci gaban ƙungiyar nan mai fafatukan ganin cewa mai girma Sanata Uba Sani ya samu nasarar lashe zaɓen kujeran gwamnan jihar Kaduna zaɓen 2023, wato Sadiq Mamman Lagos Support Group for Tinubu and Uba Sani, ta sake yunkurowa domin kaddamar da wakilai, wato coordinators, a ƙananan hukumomin Sanga, Jaba, Ƙaura da Jama'a wanda ke shiyar siyasa ta uku a jihar Kaduna. Tun da farko uban tafiyar ƙungiyar, mai girma Honorable Sadiq Mamman Lagos, da sauran jigajigan tafiyar irin su Sadona Ikulu, Alhaji Ismail Yusuf Ashafa da Hajiya Jamila Momi Kaduna da Honorable Ibrahim Bello Rigacikun da shugaban ƙaramar hukumar Kudan Honorable Shu'aibu Jaja da Hajiya Hawa Yaya da dai sauransu, sun tabbatar wa al'ummar yankin cewa tafiyar Sanata Uba Sani ta amana ce, kuma idan aka yi la'akari da ci gaban da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya kawo, babu shakka ana buƙatar jajirtaccen ɗan siyasa wanda zai ɗaura akan abubuwan ci gaba da aka samu domin inganta rayuwar al'umma. Daga bisani sun yi kira ga wakilan da su riƙe amana su kuma shiga lungu-lungu da sako-sako na yankunansu domin tallata manufofin Sanata Uba Sani.
Saboda haka ina kiran ku ne a Southern Kaduna za a dividing vote ga APC, ga Labour, ga PDP. They are going to share vote. Kuma babu ɗan takarar da ya karbu a Kaduna State kamar Senator Distinguished Uba Sani. We are lucky to have Uba Sani. Saboda ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne, he has a grassroots background na siyasa. Ya nemi reps, ya yi senator, ya yi special advisor na Obasanjo, ya yi political advisor Kaduna State. Malam Nasiru El-Rufai ya zo ya gwamna Kaduna State. Ba na taɓa samun mutumin da ya iya gwamna Kaduna State ba. We have over 100 retired generals that live in Kaduna. A yanzu maganar da nake muku, 15 ministers of Buhari, they live in Kaduna State. They are only bearing the state of many origin. All these dual carriage da sauransu. Da ba samu tough guy like Nasiru ba, we will never achieve. Mu 'yan siyasa, ni ɗan siyasa ne, da mu su ba, wallahi ba za mu yi abin da Nasiru yi ba.
Ina so in kira a gare ku amana nan da aka yi magana, ina so in jaddada shi. Ba mu da wani dalili da zai sa ba za mu kawo Zone 3 ba a wannan lokacin. Domin in ka lura a ciyamomi guda takwas wanda suke Zone 3, guda nawa muke da su ciyamomin APC? Guda nawa muke da su? Guda biyar. Idan a ciyamomi guda takwas muna da ciyamomi na APC guda biyar, wani dalili muke da shi? To saboda haka ina so in tabbatar muku da cewa yanzu ya kamata mu ɗare kan kujera. Wannan block fund ɗin da muke kaiwa can, mun yi shekara 16 muna wannan bautan, ba mu ga ribansa ba. To wannan karan muna son mu canja, za kuma mu kawo mai APC irin wannan block fund ɗin insha Allah.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce duk ɗan Najeriya ina da iko ya bauta ma, ya je masallaci ko ya je coci ko ya bauta ma mage. That is no business. So ba mu ba wannan abin da muke buƙata ne shine ku taimake mu, mu taimake ku. Lokaci an samu opportunity, duk ga sun riga sun bayani. So therefore kar ku zama distracted. Kowa ne ba mu haɗin kai kamar da aka ce muna da record in each and every one here. Ina tabbatar muku ba wa Allah nan ba zai muku magana biyu ba. Yau aka kafa gwamnati, kamar yadda fana zai je ɗaki executive gwamna namu insha Allah sun ta kusan cewa ina alƙawarin mutanen Sanga. Clearly.
To wallahi muna da kyakkyawan fata cewa idan Allah ya albarkaci Najeriya da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, jihar Kaduna Allah ya albarkace mu da Uba Sani a matsayin gwamna, to tafiya ta haɗu. 'Yan siyasa ne 'yan gwagwarmaya na kare haƙƙin bil'adama da tabbatar da ko wanzar da demokaradiyya mai ɗorewa a Najeriya. Kowa ya san rawar da suka taka, kuma na tabbata ba za su bar jama'a a igiyar ruwa ba.
So wannan gwamna namu na gobe, insha Allahu ta'ala, Sanata Uba Sani. Dan ba ruwana da maza tukunna, da mata nake magana, saboda mata ina ga magana da ku, ku za ku shiga daki ku shafe mun ke mazajen sai ku turo musu waje. Allah, wala kuke da fawa, mata kuke da siyari. So wannan gwamna namu, tsakani da Allah, wannan saƙo ne ya aiko ni in gaya muku.
Cewa ba zai baku a baya ba, yana tare da ku 100%. Don shi ciwon shi kullum mata ne, ya zai iya taimaki mata.
So wannan gida, kun zo gida ne na mutunci, na amana, wanda mu ba mu san mu cin amanar mutane ba. Kuma duk abin da muke yi nan muna yi ne don ci gaban Kaduna State. Kamar yadda Faru ya faɗa, Allah ya riga ya bamu malam, malam ya abu ya gyara mana Kaduna. Yanzu muna neman wanda zai gina al'umma ne.
Za su fito haka su yi aiki kuma su fito da mutanen su, to the sky is our limit. In Allah ya da mun tabbatar cewa komai zai tafi yadda muke so. Wannan tafiyan distinguished Senator Uba Sani da kuma babanmu Jagaba is tafiya ne na da za mu ce alhamdulillah, saboda gaskiya muna ganin alaman haske, muna ganin alaman riƙen amana, muna kuma ganin alaman gyara mana da jihanmu da kuma ƙasar gaba ɗaya. Mata, ku tashi, ku jajirce, mu tabbatar mun yi tafiyan nan tsakaninmu da Allah, mu zaɓi su Uba Sanin kuma mu zaɓi Jagaba a sama.
Da kudanci ake yaudarar mutane. Su kan ku sake bari a yaudare ku, a muku ƙarya saboda ɗan ƙaramin abin da ba za ku a iya cika muku ba. Tafiyar wannan, tafiyar Uba Sani da Tinubu, tafiya ce ta gaskiya, tafiya ce ta amana. Mutum biyun 'yan siyasa ne jajirtattu, masu son al'umma, masu son taimaka ma al'umma, mutane da ba azzalumai ba, ba sa cutar kowa.
Su ma wakilan yankin kudancin Kaduna wanda suka halarci taron, cikin su hadda mata da matasa da shugabanninsu, dukkaninsu sun nuna goyon bayansu akan takarar Sanata Uba Sani. Sa'an nan sun tabbatar da cewa za su yi duk mai yiwuwa domin wayar da kan al'umma don a zaɓi Sanata Uba Sani.
To ka sai dan biredi ka kai, mun je ka zo ne ga ma kai ma ka shaida, gobe ka ce baka kura zai baka ba. Simple arithmetic. Kana da wanda kuke zama da su, matarka tana da kawaye. It's simple. Idan kai sai ka kai za ka iya kawo vote guda 50 da gidanka da makwabtanka da abokananka da wanda kake musu alkhairi. Ya kawo 50, ta kawo 50, guda nawa kenan muka samu? Da zuwa aka yi from the grassroots muka yi, in muka yi na calculation wala we can deliver it.
Mun yi tafiya Umi, most of structure na Umi suna ciki wannan tafiya. Ba ƙaramin tafiya ba muka yi da ita Aziza. Mun zo abinda muka yi a cikin coordinators dinmu, in kana da mata da yaro, in yaran ka biyar, ka gaba mana PVC ka rubuta suna. Right from ward level and unit level. Abinda muka yi kenan. A fita a nema alfarma, a nema mana vote a wurin jama'a.
Za mu koma mun ɗau alƙawari za mu yi aiki, amma muka yi aiki to a saka mana. Ko mai wulba an ce mu kame injin nika, mun kawo shi. Ina ma da Murtala, shugaban masu injin nika ne. To an saki bawa mun ya saki bawa, gashi nan. Akwai shugaban teloli, gashi nan. Saboda mai na lambu, ga akwai shugaban yan lambu.
Honorable Distinguished Senator Uba Sani suna ne wanda a kowane gida, a kowane polling unit, a kowane ward, kowane local government today a Southern Kaduna is mentioned mostly, wanda ana ambata kowane lokaci, kowane mutum fiye da kowane suna yanzu a Southern Kaduna.
Na woman leader na Ayu, ina taya Uba Sani da addu'a, ni ma ina son in ga wannan lokaci Allah ya nuna mana shi.
Insha Allahu, kamar yadda muka saba yi a kowane lokaci a siyasance, iya ƙoƙarin abin da muke yi mu ga ci gaba muna gudanar da shi daidai misali. Kuma wannan ɗin ma a tafiyan shi Bola Ahmed Tinubu da shi Sanata Uba Sani muna ba da goyon baya, kuma za a gani abin da za mu yi a wannan zaɓe mai zuwa in Allah ya kai mu.
Addu'a mu da fata mu in Allah ya ba Uba Sani ya dama ya tafi ya duba mana wannan wurin da kyau, saboda mu samu tsaro a cikin kan local government namu, Kaura ta local government, domin abin da ake yi ba ma jin daɗi, shi yasa jama'a suna ƙoƙari su ja baya a wannan jami'a. Amma za a yi kira a ba da tsaro da zaman tsaro a cikin kasa, za mu samu cin nasara cikin wannan tafiya.
Gaskiya tafiya ce na ƙwarai.
Kuma mai jagoran wannan zaman na namu na yau mutumin ne da mun san shi tun ba yau ba, mai gaskiya ne, mai cikin amana ne. Kuma mun iyakan ƙoƙarin mu mun gaya matayen da muka sani, kuma tun da yawanci matan ma sun yarda da mu cewa mu ma da muka tashi tsaye muna bin shi, ai dalili ne, inda ba mutumin kirki na ƙwarai ba mu ma ba za mu bi shi ba.
Har ila yau, wasu ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Yarbawa mazauna Kaduna da ƙungiyar masu dafa abinci na makarantun Kaduna da sauransu su ma ba a ba su a baya ba, domin sun fito sun nuna goyon bayansu ga tafiyar Sanata Uba Sani, inda suka tabbatar da cewa za su yi tsayuwa irin ta daka har sai Bola Ahmad Tinubu da Sanata Uba Sani sun lashe zaɓensu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad,